Ya san abin da ami a haram. Karatun da ya zai gwada mai ka ji tsoron Allah, ga ka taɓi haƙƙin Allah, ga ka shiga cikin abin da Allah ya haramta. To in bai da karatun ba, ba irin su ba ne aka samu suna da dawafi wurin bokaye da mallaman cibo. Ka isko mallami ya sha buɗe baki har ya gaje yana hamma, wai zakkuwa kai shi ma maganin da zaka kuɗi. Da Allah da kai da shi ya gigitacce. Allah ka ba mu karatu mai amfani. Jama'a kun ji wannan bawan Allah. Ga littafi ya yi yake nuna mana waɗannan marmari guda biyu shine mutumin da ya ji tsoron Allah yana kuka da hawaye ne. Don me? Saboda jin tsoron Allah ɗai shine zai samu waɗannan marmaro guda biyu. Allah ya sa muna cikin waɗanda za su samu su. Na'am. Sai ya ce fihi ma min kulli fakihatin ko fi duniya aw kullu ma yatafakkahu bihi. Fihi ma a cikin wannan aljanna guda biyu, min kulli fakihatin fi duniya, na kowane irin nau'i na 'ya'yan itatuwa wa'inda aka saba tu'ammali da su a rayuwar duniya akwai cikin waɗannan aljannat. Aw kulla ko kullu ma yatafakkahu bihi, ko duk abin da za a sha a more ko a ci a more na 'ya'yan itatuwa akwai su. Zaujani shine nau'ani, nau'i biyu, ratabun wa yabisun, akwai ɗanyi akwai busasshe. Kun san cikin 'ya'yan itatuwa akwai waɗanda su bushe ai amfani da su, suna ɗanyu a yi amfani da su. Misali dibi dabino, dabino ina ganin 'yan kwanukan baya na ga ana yawo da ɗanyi ne, ban sani ba in har yanzu. Kaga yanzu ninan nan ya kusa hitowa, duk da har yanzu bai hito ba. Kaga dabino akwai ɗanyi akwai kuma me? To aljanna haka ne,